To akwai wani sayawar kuma, Hajiya Amina, da ni dai ban gane me asalinsa ba.
To shine me?
A suna da yawa.
To, ai za a ɗan tsakuran mana ko?
Yi mana.
To, ko ba a ca tsakurawa a cikin gida? Kan yi laifi tuba nake. Me ake cewa in ka akwata ta ɗazu me ake cewa? A san mana?
To ni ma iya ne.
A wallahi ka iya kar a kwata ta makon da ya gabata.
Saboda akwai inda za ki ga dole yaran sai ya yi karo da juna. To yanzu misali, ba a cewa mahuci.
Sunan wani sarkin ne a da?
Sai dai a ce marau da haki.
To, marau da haki.
Marau da haki haka suke.
Amma sai kawai mai saurare bayani.
Shi ne mahuci wannan.
Wanda ake farfita?
Eh, mafici kenan.
Eh, mafici.
Eh. Saboda wasu ai mahuci suke cewa.
Mahuci ya danganta daga inda mutum ya taho. Amma mu dai nan Kano ai mafici ne.
Yawwa, to sai dai a ce marau da haki. Ko fici din saboda wataƙila ya kama da fifiko ne. Saboda inda mahuci ne, ai sarkin Kano Inuwa mahuta ake ce masa.
Ƙwarai da gaske.
Sarki mai sunan mahuta.
Na'am.
Ko?
Haka ne.
Inuwa kuma a ce mahuta, kuma a ce ba za a ce mahuci ba? To amma kamar yadda kika faɗa mafici ne a harshen
Hausa Kano. Gaskiya mafici muke cewa.
Fifita ko? To ba a cewa.
To marau da haki.
Marau da haki ake cewa. Wanda kuma ake wa sarki Eh, figini ake kiransa.
figini. Na'am, marau da haki.
Wannan mai gashin jimina da aka yi kewayayye da aka yi masa adan fata, aka lulluɓe sandan da fata.
Ga tsawo ga
wanda dogara suke masa. Figini ake kiransa.
Ban taɓa jin wannan marau da haki ɗin ba. To me yasa ya zama marau da haki? Ai kaba ce da kaba ake yi.
To wataƙila motsawa ce marau ɗin.
To.
Allahu ya alam.
Kuma tunda kaba ce haki ce?
To aikin san ai na gaya miki wannan su ne abin da ni ma ban san me asalin su ba.
Eh haka
ba za ka iya ba zan iya ce musu ga hikimar su ba. Wanda kuma suka gaya min ba su iya tantancewa ba. Amma dai sun san inna wajirna ba na.
Na'am.
Eh kawai haka muka tarar da iyayen mu suna yi shikenan.
Mun tafi a haka.
Eh.
Na je dogare zan tambaya.
To yayi. Allah ya sa mu samu amsa.
Amma zan tambayi gogo insha Allah. Marau da haki. Mafici.
Ba a cewa nama.
Nama nan na miya ko gashashe ko soyayye? Duk ba za a ce nama. Kalmar nama ba Sai me?
da kalmar nama ba a faɗa ta. Tsoka.
Tsokan nama.
Sai akwai da misali yanzu kin ga akwai matar Wali Sula ai wata kakata. Ai fula manama ake ce mata, gwaggwa mai nama.
To.
To wataƙila misali idan a nan gidan ne in za a saya saboda wannan sunan sai ki ji ba za a faɗi naman ba sai a ce tsoka, kamar yadda ba a cewa wayo a gidan sarki
sai a ce dabara. Na'am, haka ne. Abin da daɗi.
Wataƙila nake faɗi akwai kuma akwai wannan akwai da masu sunan nama ɗin haka mai nama. Akwai yanzu misali uwar sauran sarkin Kano Inuwa.
Na'am.
Ta waziri. Ana cewa ta waziri mai dambun nama.
Allah sarki. Shi take sana'anta?
Wallahi ban sani ba. To ban sani ba ko daga kanta abin ya ɗauka.
Gaskiya ko dan saboda girmama ta?
Eh, amma dai ta ana ce mata mai dambun nama, wataƙila lokacin suna dawaki ana Galadanci. Amma dai nama, kalmar nama da ake ci haka ba nama ake cewa ba, tsoka.
ba a faɗa To yaya labarin tantakwashi da kashi?
To ai da yake kin san ba mace ba ne ne duk ba zan san wannan ba.
A na ɗauka ko ka taɓa ji.
Kamata ku samu.
Na ɗauka ka taɓa ji.
Ban taɓa ji ba.
To. To madalla. Mun gode ma da bambancin da muka samu na nama da tsokar. Kai, abin daɗi.
Ko?
Eh wallahi.
Shi yasa na ce miki gagara gwari ne.
Ba ƙarami ba.
Ba kawai gagara gwari ba. Gwagara gwanin Hausan ne ma. So dan ba a gidan kake ba. Al'ada ita take nuna yaran ai. Samar da yaran.
Wallahi ita ce. Ita ce.
So da haka ko wanda yake yaran in ya zo in yayi tafiya ya shekara 40 a wani waje in bai san me ya faru a gidan ba in ya zo sai ya ji wani abu sabo, amma shi zai san dalilin da ya sa aka saya.
Gaskiya
kuma ko bai san kalmar da aka yi ba sai kin ji ya fitar da wani yaren shi ma.
Tabbas.
Misali ya tafi lokacin sarkin Kano Sunusi na ɗaya. Ka dawo lokacin mutum ya dawo lokacin sarkin Kano Ado, tabbas ba zai ce Ado ba.
Wallahi ba zai faɗa ba.
Sai ya nemo wani sunan.
Sai Sai ya nemo dolansa, tunda ba zai zo ya tara ana faɗa ba.
A'a, ko bai tarar ba, ya san abin da ya kama da wannan, ai ya san al'adar da take ka canja.
Ƙwarai da gaske.
Sunan babba ba za a faɗa ba, abin da ya kama da sunan ba za a faɗa ba. So da haka in ya zo misali ko bai sani ba, zai ce to ni ya ake cewa wannan abu. Ƙarshe kwalliyar ce in baki wasa ba za ta faɗo masa. Ko kuma ana cewa kwalliyar ya gane cewar badalin sunan Ado ne, saboda ta yi kama da Ado, da aka yi a Kano na 13.
sunan Sarki Allah ya gafarta masa.
To shine. To amma waɗannan yanzu da muke kansu wanda ake sayin ne da ba a faɗi menene dalilin sayin ba a san shi ba.
da aka saya ɗin ba
Sai sa na ce miki ba a cewa nama.
Ba, sai dai tsoka.
Sannan ba a cewa saniya.
To an taɓa yin sarki sani ne?
Wallahi ban sani ba.
Sai a dai a ce me ƙaho?
A da shi dabba.
Me za a ce to?
Nage.
Da Fulatanci. Yaran kakanninsu kenan. Nage. Nage daɗi goma. Masha Allah.
Duk da akwai sarautar sarkin shanu ba.
A gidan.
Ai ƙwarai kuwa, a masarauta. Amma kin san shi cikin gida yaran za ki ga mata sun fi yawa a ciki. Kuma kamar yadda na lissafa miki ko a nan da muka fara program wancan satin, na gaya miki al'adar daga jikin mata ta fita.
Haka kace, haka kace.
Saboda mace ce ba za ta faɗi sunan mijinta ba, ba za ta faɗi sunan Ɗanta ba, musamman na fari ko tsoka ɗaya a miya.
ɗanta ba.
Sannan ba za ta faɗi sunan sirikinta ba, sirikanta, ba za ta faɗi sunan iyayenta ba.
sirka Haka ne.
Ba iyaye, ba miji, ba surukai, ba yaya, ba yayi. Waɗannan biyar ɗin sai ta saya su.
Wallahi haka ne, kuma kaga daga gunta za a samu. Amma ka faɗa.
Saboda haka shi yasa Hausar ta fi yawa a tsantsan tsakiyar gidan Da wanda yake mu'amala da Amma abin da ya kamata ki sani, ba wai fa sai a cikin gidan, duk a inda ake yanzu a wannan studio ɗin da muke, kina a gidan sarki, ina a gidan sarki, wannan yaran zamu yi shine space ɗinsa, ba wai iya masa
cikin gida. Gaskiya ne. gurin. sai a cikin gidan ba. To dama mana da shi za a amfani.
duk a inda ake Yanzu muna magana ne akan wanda ba mu san me asalinsa ba.
Kwarai da gaske.
Shine misali na ce na yi miki zancen saniya ko da nama.
Na'am.
Ba a cewa nama sai dai a ce Tsoka.
tsoka.
Ba a cewa saniya Sai dai a ce nagge.
sai dai a ce nagge.
Amma akwai misali wannan madubi ma.
To, na duba fuska? To, madubi.
Ba a cewa madubi.
Me yasa?
Sai dai a ce matsokaci.
To, da yake shi ita fuska ko kuma kwalliya tsokano ta ake ko? Ka san a da ana ce a tsokano kyau sai a kalli madubi.
To ai duba ba abu ne mai kyau ba.
Gaskiya, shi yasa ba a faɗa. Inda gidan malamai ne. Akwai addini.
Ba a cewa madubi, sai dai a ce matsokaci.
Masha Allah.
Sannan ba a cewa kilishi. To amma kilishi na san dalili gaskiya.
Menene dalili?
Yawwa. Kin san me kilishi?
A sai ka faɗa.
Wannan dai da ake shimfiɗa da shi misali, literally nake.
To darduma ko carpet ko?
Abin shimfiɗa.
Abin shimfiɗi.
To haka ake cewa abin shimfiɗa.
Abin shimfiɗa to. Saboda sarauta shi sa ba ta kilishin?
Ai kilishi tana da wata ma'ana kuma.
To wacce?
Ayan aka ce kilishi, to ɗan sarki na fari kenan. Ko ɗa na fari.
A gidan sarauta ta Kano.
So da haka an shi kilishi ma kamar mai babban ɗaki Hasiya. Baba sarkin Kano Alhaji Ado Bayero.
Na'am.
Fulani Salamatu. Matar sarkin Gaya da ya rasu.
Na'am.
Ita take bani wannan abin nan din. Shi yasa da na lissafa shi a cikin wanda ban san dalili ba, take gaya min ga dalili.
To menene shi?
Yabba dai kirarriya ce.
To Marigayi Kabiru? Bayero.
To ai shine ɗa na farko da aka haifa 1927 bayan sarki Alhaji ya zama sarki.
Ok, shine ɗan na fari, yayan mai martaba sarki Ado Marigayi.
Shine ɗansa Yayan mai martaba sarki Ado.
Allah ya gafarta musu.
Wasu ɗaya ubansu ɗaya.
Wato shi sunansa Kilishi kenan cikin gida. Shi sunansa ya zama
shi Kilishi ne. Eh. So da haka saboda shi ba ta cewa kilishi.
Ta faɗa faɗan fari ne.
Sai dai ta ce abin shimfiɗa.
Allah sarki.
To sai kowa ya ɗauka. Kuma ta zo ta zama mai babban ɗaki, kin ga Hausa dole ta ci gaba.
Ta ci gaba.
Saboda shi ne ɗanta ita kuma na fara ai.
Masha Allah.
So da haka akwai kunyan wannan ɗan farin.
Da ba a faɗan sunansa.
Da ba a faɗan sunansa. To kuma ya zo da wata abin nan kamar da kika san babbar 'yar sarki mace ana ce mata magajiya ko? Magajiyan 'yan sarki.
Magajiyan 'yan sarki.
To idan tana da in ita ce babba a wajen mahaifiyarta, to sai kin ga ta canja wannan sunan. Ba za ta kira ta da wannan ba. To sauran ma dan kada ya zamana dan mutuntawa, to sai abu wannan Tsarin.
tsarin. Ba shakka.
So shi Barde Ƙerariya, Allah ya ji ƙarar Alhaji Kabiru Bayero, shine kilishin sarki Alhaji.
Allahu akbar.
Kuma shine babban ɗa wajen mai babban ɗaki. So da haka ba za ta kira shi ba, so da haka ba za a ce kilishi ba. Akwai sarauta kilishi, akwai abin shimfiɗa kilishi, akwai kuma ɗan sarki babba wanda shi ma kilishi.
Kilishi ake ce mai. Masha Allah.
Kuma mace da namiji duk suna iya ɗauka kilishi.
Ana gaya mace, ana gaya Masha Allah.
Akwai ya kilishi. Akwai surukanmu 'yar ɗan Darman Tijjani.
Na'am. Alhamdulillah.
Akwai 'yarta tana auren wana Zubaida. Ai ya kilishi ake Ko a ce Fulani kilishi.
Kilishi ake ce mata. Tunda 'yar fari ce.
Haka dai ake saka sunanta da yake wata kilgo ta ce 'yar fara mace ban sani ba.
Wato bayan magajiya da za a iya gaya wa macen za kuma iya ce mata ma kilishi.
A ita magajiya ya mace ta farko a ita maganar sarauta ake yi.
Shine A gidan sarautar dama nake faɗa. A sarautar nake faɗa. Nace za a iya faɗan haka.
Amma shi kilishi ai ba shine ɗan sarkin na farko ba. Babbar ya ita ce magajiya ba.
Shine ai.
Ba gane? Amma shi kilishi ɗan da aka fara haifa an bayan an hau sarauta shine ake cewa kilishi.
Okay.
Kamar zamanin sarkin Kano Ado, Allah ya ji kansa. Ai kin ga sarkin Bichi na yanzu.
Alhaji Nasiru Ado Bayero.
Shine kilishin sa. Shi aka Bayan an masa sarauta.
fara haifa bayan mai sarauta. Okay. Ba kana wato ba yana nufin ɗan da aka fara haifa asali na fara ba. Yanzu na fahimta, Allah sa mai saurare ma ya gane.
Abin ne da yawa. Ko mutuwa ta ji kasuwa.
Yana kuma tafiya yana shiga.
To ba a cewa riga. Riga wannan da kika gani.
Na'am.
Ba a cewa riga a gidan sarki.
Me yasa?
To abin da yasa ba a cewa riga saboda Fulani yar mai tilas.
Na'am.
Ai ba ta cewa riga saboda yarta Aisha Atuku.
To.
Saboda haka Fulani riga ai. To ita ba za ta kira wannan ba, akwai ba saboda haka sai dai a ce tasawa.
Tasawa.
Eh.
Saboda sunan yarta ne?
Eh.
Sai kuma abin ya zama al'ada a gidan.
Ba za a faɗa ba, ta saya shi.
Sai a ce tasawa.
Mata. Saboda haka shi yasa na ce miki evolving yake yi, samuwa yake yi gwargwadon jin zamani. Ai za ki ga akwai ma sanda za ki ga shi sun abubuwan suna canja. Yanzu misali idan kika ɗau duk da mai suna Sunusi, ai ciro ma ake ce masa. Lokacin sarkin Kano Sunusi na ɗaya yana ciro ma.
Shi ma sai ai mai alkunya da ciro ma.
Yawwa. Aikin gane.
Na'am.
So da haka da ya zama sarki, to duk wanda aka yi masa wannan sunan nasa sai ake kiransa Lamido.
To me Lamiɗan take nufi?
Sarki.
To da Fulatanci ne?
Eh to ai shine Sunusi na biyu da ake cewa Sunusi Lamido.
To Sunusi Lamido Sunusi.
Kamar akwai Wamban Kano na yanzu. Shi ma ai Lamido ake ce masa.
Lamido ake ce Au sunansa kenan?
A sunansa Sunusi. Eh. Kuma zamanin Sunusin aka haife shi.
Eh mai abu anan ko?
Eh yana nan a wajen jar ƙasa.
Da shine hakimin Dala.
Eh.
Yanzu menene mukamin sa? Wambai Okay.
Wambayin Kano ne. To kin ga ai Eh to ai zamanin sarkin Kano Sunusi yana sarki aka Eh.
kama da sarki Ado. haife shi? Shi yasa.
Saboda haka sai ake ce Lamido. Eh da yawa Rabus ya zama halifan Tijjaniya. To duk wanda kuma aka sa masa suna Sunusi sai a kira shi halifa.
Allah sarki. Dan dai
kamar sarkin Kano Ado. Kin ga da ya Amirul Hajji. To duk wanda aka haife shi bayan yayi Amirul Hajji lokacin Abacha, inda an sa masa sunan Ado to Amir ake kira.
Amir ake gaya mai. Allah sarki. Sarki mai haihuwa kenan.
Kamar sarkin Kano Bayero.
Na'am.
Kafin ya je aikin haji duk wanda aka sa mar Abdullahi sai a ce man mai Kano. Amma da ya je aikin haji ya da in aka sa ma ce ma Alhaji.
suna sai a kira ka da
Ko ba wai iya lokacin sa ba har abin nan.
Har yanzu.
Idan kika ɗau CR na High Court.
Abdullahi Ado Bayero.
Kwarai.
Ai Alhajin mama ake ce masa.
Gaskiya.
Alhaji. Saboda sunan
Mai martaba marigayi
Sarkin Kano Abdullahi Bayero ne.
Allah ya gafarta masa.
To shi ma haka, so da haka bayan Sarki Sunusi ya zama halifan Tijjaniya, halifan Shehu Ibrahim, to daga nan duk wanda aka haifa aka sa masa Sunusi sai a ce mar halifa. Idan kuma sarki yana zamani, ko a ce Lamido, ko a ce babban dodo, ko a ce dodo, babban dodo, ko a ce sarki kai.
Sarki.
Eh.
Kwarai. Amma za ka ga yawanci mai sunan sarki marigayi Alhaji Ado Bayero, mu dai a nan area mu an fi ce mai sarkin.
Eh, to ai ya danganta da zamanin.
Dai sunan mutum Ado ba a faɗin sunansa Ado gare sarki ake ce mai.
Da yake ji Galadiman Kano na yanzu.
Na'am.
Sunansa Abbas. Sunan sarkin Kano Abbas. To ai tashinsa, haihuwarsa da tashinsa, saboda kakata wacce ta haifi mahaifina tana daga cikin wanda suka goya shi. Lokacin da ya karye, a lokacin da san sunansa sarki. Saboda na yi mata bayanin ya karye. Wani babba ne ya karye tsoho, ta ce waye? Na ce mata da ne mata tana gasa, ta ce sarkin shine sarkin ya zama tsoho ne. Na ce a'a, ba ga sunan su, ce sunansa sarki, ai sarki muke ce masa.
Shi ma haka ake ce mai. Allah sarki.
Kakata wacce ta haifi mahaifina abin da ta ga abin kenan, sarki. So anan na san cewa sunansa sarki. To kin ga shi ai ba sunan sarkin Kano Ado ya
ba shi bane, na kakansa ne.
Ba tazara ce mai yawa ba.
Ƙwarai da gaske kaka ne. Tunda shi ya haifi mahaifinsa ko?
Eh, to amma kin ga duk wanda ya ci sunan sarki ai zaka iya ce
mai sarki. Haka ne. Gaskiya ne.
To
daraja ce dai Allah ya ba su. Allah ya ƙara musu.
Amin, amin, amin. So da haka kilishi ba a faɗarsa sai a ce abin shimfiɗa.
Na'am.
Waɗannan su ne ‘yan abubuwan da zan iya tunowa.
Na'am.
Kamar yadda ake saya abubuwa
a cikin gidan sarki.
Kamar misali na koma miki ne miki ɗaurayar su.
Na'am.
Misali Abbas.
Na'am.
Ana cewa maji.
Tunda ya je Nasara, maje Nasara, jikan maje.
Nasarawa. Maje ringin. Ya danganta majan da yawa wasu zaki ji majan nasu su kuma dai sunan sarki ne dai Wani waje.
ya je wani guri. To shi sarki a batsin ana ce mai maje Nasara jikan maje Nasarawa.
Eh.
Ko? Ba haka ake ce mai ba? Maje Nasara kawai ake ce mai?
To ai Nasarawan ai lokacinsa ta samu.
To.
Ai daga Nasara ne.
Eh.
Su ne suka zo suka ci Kano.
Na'am.
Suka yi sansaninsu a nan. Nasara sun shigo, saboda haka nan su ne aka ce Nasarawa, aka fasa ƙofa da za ta yi linkin da su, ake kiranta ƙofar Nasarawa.
To.
Daga Nasara ne. Lokacin gurin jeji ne, har ake musu wani kirari ana huntu ubangiji mai riga.
Na'am.
Ka ci gari ka kwana a daji.
Saboda rashin gaskiya.
Kin gane huntu ai mara kaya.
Mara sutura.
Eh, mara riga shine huntu, ba mara sutura ba, mara riga.
Mara riga.
Eh. Shine huntu ubangijin mai riga. Ka ci gari ka kwana a daji. Ya tafi can wajen ɗin nan ya zauna.
gari Kuma ya cinye garin.
Eh, kuma ya cinye garin. To anan aka samu Nasarawa. Na daga Nasara ne, Nasarawa. To shine aka yi gida a gurin fadar da take yanzu a To kuma anan aka binne shi Kano Abbas.
Ga ta nan. Shi ma. Shi aka fara binne ma
shi aka fara binnewa a cikin Hubbara.
Allah sarki.
To shine kin ga ba za a ce maje Nasara jikan maje Nasara ba, ta ina?
Shine ai muke so dama a wayar
mana babu wannan abin nan din, sai dai wani ne dai aka ce masa jikan maje Nasara.
Amma dai ba sarki.
Eh, amma ba Abbas bane. Dan an ce masa maje Nasara jikan maje Nasara, to wataƙilu sunansa Abbas, ko kuma a an alakanta Nasarawa ne da matsayinsa na sarkin Kano a ce kuma jikan maje Nasara.
Na'am.
Ba sai mun yi ɗauraye ba.
To ɗauraye, ɗauraye. A ɗauraye. Muna da mintuna ba su fi uku ba.
Yawwa. Abbas ana ce mar maji.
Na'am.
Abdullahi ana ce mar mai Kano ko Alhaji. Ado ana cewa babban dodo ko Amir. Aishata ana cewa Aliyu ana cewa sarki mai tafiya. Ko? Asabe ana cewa mai sunan Hajiya. Idan mace tana da suna Asabe a gidan sarki sai a ce mai sunan Hajiya.
Inda ba za a faɗi sunan Hajiyan ba.
Yawwa.
Saboda ladabi.
Yawwa. Tunda ta je maka. Bello ma sarki ake cewa. Ibrahim ana ce mace gari. Hasiya ana ce mata Hajiya. Hauwa ana ce mata jaja kuwa.
Na'am, jaja, jawur take kenan.
Fara ce.
Eh, wato wannan na nuna miki yadda ake canja wasu sunayen, shi yasa na ke jero miki su, saboda su ba wai hawance ba a faɗa ba, wannan sunan da aka abin nan
aka saye su.
Inuwa sarki mai sunan Mahuta. Jimmai ana ce mata mai sunan Yaya. Mariya ba a cewa Mariya saboda baba sarkin Kano Alhaji.
To, sunanta kenan.
Sai dai a ce Harara.
To.
Mai Harara ma suke cewa. To ita ce ta riƙe kakata wacce ta haifi mahaifina.
Allah sarki.
Saboda iyayensu da ita da mahaifin ita kakata mahaifinta wan Hararan ne, uwa ɗaya uba ɗaya.
Allah sarki.
Shine alaƙar da nake da ita da Sullubawa.
Allah sarki.
Ta jikin mahaifiyar mahaifina.
Allahu akbar.
Banda haka ni Fulata Barna ne, kuma na tsaya inda nake.
Kana dai a cikin, ana dai a cikin gida. Ana nan a cikin.
Akwai Jimmai ana cewa mai sunan Yaya, Mariya a ce mai Harara, Rakiya sai a ce gwaggwan nan, Saudatu ana cewa gwaggwan dole. To zamanin sarkin Kano a doma bayan gwaggon dole na hatta gwaggwala an yi.
To.
Amma dai duk gwaggon ne, kuma duk Sauda ne sunan su Saude.
Saudatu. Yar gidan sarki Abubakar ko na uku.
Ba za ki ai shi kamar yanzu Saudatun ai akwai a gidan Bade Kerariya. Gwaggon dole ake ce mata.
Haka ne, akwai. Akwai ta.
Ba za ki ji ana fitowa karara a gidan sarki
ana faɗa ba. Ita ake cewa ita ce baba su baba maje ko?
Kamar Sare ne, ba za ki ji an ce Sare ba kawai. Sai dai a ce Gwaggwa Sare saboda suna ta ce.
Gaskiya ne.
Usman sarki dan tsoho, Yalwa mai sunan katuwar unguwa, duk mai suna Yalwa sai a ce mata mai sunan katuwar unguwa. Saboda Yalwan, unguwar Yalwa katuwar unguwa ake ce mata. To wacce take da suna Yalwa sai a ce mai sunan
katuwar unguwa ba.
To wannan shine a taƙaice abin da yasa nace miki zan haɗo waɗannan, saboda su sunayen da aka sassaya ne da ban faɗe su a baya ba.
Kwarai da gaske.
Yawwa.
Allah ya saka da alkhairi. Ni kuma tambaya ta?
Na'am. Allah ya sa na sani.
Da izinin Allah. Ba zamanin sarki Alu Bature ya shigo masarautar Kano ba? Dama zamanin sarki Abbas ne?
To ai Baturen bai tar da Alu a Kano ba.
Shine ya tafi Lakwaja.
A hanya suka haɗu. Suka rankaya.
Daga can. To sai ya je dakata a wani guri ya laɓe sai da
su Wazira Ahmadu mai shahada aka samu, aka kashe su, suke ranar ne ya shahada. Wanda nake cewa ya ba da sunayen wannan jerin wani dan wani nasaban nan a tafa kan ma'aiki. Ai Ahmadu mai shahada ne, bai tarar da Abbas ba. Kin sa a lokacin ma nake cewa zamanin sarkin Kano Abbas, zamanin Alu ne ai.
To
saboda haka shi Abbas shine sarki na farko bayan zuwan Turawa.
To.
Saboda ai na gaya miki da su Alu suka ce faction uku ne. Akwai wanda suka ce kawai ai ƙaura. Alu yana cikin su dan shi ma ita. Akwai wanda suka ce a mu tsaya mu kare abin nan, su ne su Wazira Ahmadu. In sun kashe mu mun yi shahada. Ta waƙa mai waƙa ta buka yace mu karsu musallada, ta karsu musallada,
mu je aljanna ba game da
hisabi ba. To sai Ahmadu mai shahada. Akwai su Ɗan Rimi Nuhu, irin su shi sarkin Kano Abbas, su ca suka yi ai sulhu, saboda sun san faɗan ya fi ƙarfin su, in kuma sun yi hijira ina za su?
Shine.
To shi sai zama na shi kuma sai ya zama sarki a cikin wannan abin nan din. To amma dai kamar yadda na faɗa, ba na son mu dinga taɓa tarihi dan ni ba gwanin sa.
A'a, ni tambaya ne dama saboda mai saurare da suke tambaya ta, nace to in Allah ya da zan tambayan musu. To yanzu gashi kaga ai ka ba da
mun gama yaren gidan sarki.